أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Baitu Zahra salamullahi alaiha. Wannan shiri ne wanda zai mai da hankali wajen yin juyayi ga wato Sayyida Fatima salamullahi alaiha bisa abubuwan da suka faru bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita Sayyida alaiha salam. Insha Allah ta'ala, ba tare da mun tsawaita da yawa ba, wannan shiri muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, shine zai kasance babban malaminmu a wannan zaure. Akaramakallahu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkanku da wannan lokaci.
To, barka ka dai, Malam Muhammad.
Madalla. To masu kallon mu masu daraja, insha Allah ta'ala bisa kasantuwar wannan shiri ne wanda ya zama na farko, zai kasance za mu shiga cikin shirin kai tsaye domin ya zama mun samar da shimfiɗa wadda zai kasance ta zama kamar mashiga na shi wannan shiri, wanda zai kasance na juyayi ne ga wato abubuwa da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Akaramakallahu, mun sake dawowa zuwa gare ku don mu buƙaci shimfiɗa a cikin wannan shiri namu. Kasantuwar shiri ne na farko, zama na farko a cikin wannan shiri, za mu so mu ji wato muƙaddima akan shi wannan bahasi din insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
Yan uwa, assalamu alaikum. Azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
إلهي يا رب.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka faɗa, taken shiri ɗinmu da unwanin shi da sunan shi shine gidan Nana Fatima salamullahi alaiha.
سلام. Na'am.
Kuma za mu yi fassarar kalma da kalma mu ce gidan Zahra salamullahi alaiha.
Gidan Zahra. Na'am.
Kamar yadda kuka yi ishara, shiri ne da yake ƙoƙari ya kalli abin da ya auku ga wannan gidan mai albarka bayan wafatin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wanda kaga akwai gidan Zahra salamullahi alaiha kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da kuma gidan Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Da ya zama muna ranaku na shahada, wannan zai zama cewa muka ce gidan Zahra salamullahi alaiha, wannan yana ishara da nuni da kai tsaye cewa muna so mu tattauna wasu matsaloli ne da suka samu wannan gidan mai albarka, gidan da ba wani gida alal itlaq a bayan ƙasa tun a wancan lokacin da kuma lokuta masu zuwa da za a samu gidan da ya kai shi insafi.
Na'am. Lokacin da aka samu a baya.
Yawa ba in ba ka yi mubalaga ba, ba mubalaga a ciki, ba a zarbabi.
Na'am.
In ka ce a halitta Allah kaka ba a taɓa gidan da ya kai wannan gidan ba, wannan ba sunan shi mubalaga ba, ba sunan shi azarbabi ba, ba sunan shi wuce gona da iri ba, alhaq wal insafu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan gaba kuma zai bayyana, za mu yi ƙoƙari a cikin shimfiɗa mu bayyana kima da darajar wannan gida ɗin a dunkule.
Na'am.
Illa akwai wani abu da a bisa ɗabi'a da al'ada da duk lokacin da muka fara irin wannan bahasi ɗin za ka ga akan burgo shi da sunan gyaran fuska ko kuma da sunan kau da kan mutane ko kuma da sunan wasa da kwakwalen mutane.
Na'am.
Da lokacin da muka yi magana za ka ga ana ƙoƙari a nuna mu ba ma maganar komai sai abin da yake da alaƙa da tarihi.
Na'am. Na'am, kamar irin wanda suke misali ba su da fahimta irin tamu kenan.
Yawa, yawa, kaga ko su wane ne, sawa'un da al'umman musulmi ne, wanda galiban kuma su suka fi mana wannan iskaliya ɗin cewa mu da abin da muka tashi magana tarihi muke yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa kuna so ku tattauna gidan Zahra salamullahi alaiha, magana tarihi ne.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Na'am.
Wannan wani abu ne da duk mutumin da ya tsaya ya kalli
Za a iya cewa malam, kamar misali za a ce su 'yan Shi'a kai tsaye, in ma'anar za ta fito fili, a ce 'yan Shi'a sun fiye magana akan abin da ya faru a baya, ko ta da magana ko ta da kura ko wani abu mai kama da haka.
Kaga zai zama cewa wannan tarihi ne ya riga ya auku, musamman ma wani zai iya ƙara da cewa Yau wani zai iya karawa da cewa tarihin ma akwai na gaske, akwai wanda ba na gaske ba.
Ya kamata kawai a bashi. Akwai ba na gaskiya ba. Wani mala Allah ya ce da abin da suke faɗa ma maybe ba gaskiya ba ne.
Yawa, shine abin da na faɗa, wala Allah wani ya ce akwai tarihi na gaske, akwai wani, akwai kuma abin da ba na gaske ba.
Wanda ba na
Tarihi yana zuwa da daidai, yana zuwa ba daidai ba. Wannan in sahat ta'bir wa yayi kama da mughalada insafi da wasa da kwakwalen mutane. Ya wannan kuma ba wani abu ba ne da wannan zamanin yake aukuwa ba. La, wani zamani ne tun da dadewa. In ka kalli abubuwan da suke aukuwa a cikin ɗabi'a ɗin ɗan adam, mutanen nan musulmai ne ko ba musulmai ba ne, tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin musulmai da kafirai, ko tsakanin manyan ƙasashe da ƙananan ƙasashe, za ka ga akan yi ƙoƙari a samu wasu kalmomi da su za a riƙe. Amma da za ka tsaya ka natsu ka lura, za ka ga shi mai faɗa da wanda yake ganin ƙarami ne ko kuma baya so a saurare shi, zai riƙe wasu kalmomi da su ne kayan faɗa da shi. Amma in ka kalle shi, afuwan malam, afuwan malam, in ka kalle shi zaka ga cewa shi da kanshi yana menene, aikata abubuwan da yake tuhumar ƙaramin da shi.
Kamar irin yarfa da ake cewa ko?
Bari mu buga misali.
Na'am, akramakallah.
Yanzu muka zo muka kalli ƙasashen duniya da suke rayuwa a wannan duniya din, za ka ga sun riƙe wasu kalmomi da za su ce ma 'yancin ɗan adam, za su zo su ce ma demokradiyya.
Sosai.
Lokaci ɗaya ƙasashen da suke masu tasowa ne suna yin abu, manyan ƙasashen za su ce musu wannan ya saba ma 'yancin ɗan adam.
Su wanda suka riƙe wannan kalmomi.
Yawa, waɗanda suka riƙe kalmomin. Ta yanda da za ka kalli tsakani da Allah, ka tsaya ka kalli waƙi'u da reality, za ka ga abin da suke zargin ƙasashe masu tasowa da take hakkin bil'adama, su suna yin sama da shi, amma su ba sa kallon shi a matsayin take hakkin bil'adama. Za ka ga suna kallo, suna mu'amala da shi ne a matsayin wani abu da aka yi ana so a lalata ƙasa. Amma wani in yayi, sakamakon su suna so ƙarshen shi ta lalace, sai su ba shi unwanin yanzu cewa ya take hakkin bil'adama.
Ya yi laifi.
Yawa, alhali su suna yin sama da haka. Ko kuma su zo su ce ba demokuraɗiyya ake yi ba, alhali za ka ga na tare da su da ba sa demokuraɗiyya ɗin za su ba sa magana a kansu. Amma wani yana tasowa wanda ba su ba, za su ce yanzu bai da demokuraɗiyya, wanda in ka kalle su, su ma akwai gurare da dama, balma wani lokaci za ka tara a ainihin abin da suke zargin shi baya demokuraɗiyya, su ma a irin shi menene, ba sa demokuraɗiyya. Wannan yasa har yawaye gari ya zama karin magana a Larabci cewa baɗinka tana wasali ƙasa, me yasa baɗi ta bata wasali ƙasa?
Wani ba za ta yi ba.
Idan ƙa'ida shine ba duk lokacin da ta zo ta shigo a jumla A karatu a yi wasali ƙasa, wannan yana nuna ya kamata ko ina in ta zo a yi wasali ƙasa.
A karatu.
Amma in ya zama cewa Ya zama ƙa'ida ce.
Ta zama ƙa'ida ne.
Amma in ya zama cewa kai ba in kan ta zo sai ta karɓi wasali ƙasa, amma tawa in ta zo sai ka ce la, kai bai halatta kai wasali ƙasa ba.
La, kai bai kamata ba.
Wannan yana nuna wasa da kwakwalen mutane ne da kuma rashin adalci.
Kaga ya zama rashin adalci kenan, malam.
In muka zo muka ɗauki wannan matsala ɗin, muka ɗauki ƙadiyya ɗin matsalar tarihi, bari in yi ma 'yan uwa masu kallo ƙungurungum.
Na'am, akramakallah.
Ba yanda za a yi mutum ya addinin Musulunci ko ya addinin Yahudanci ko ya addinin Kiristanci a wannan zamanin babu tarihi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Saboda wasu addinai ne, annabawan nan da suka zo suka rayu sun shekara ne la aƙalla in muka ce Musulunci dubu da ɗaruruwa.
Shekara dubu da kusan 500.
Ɗaruruwa. So ka ce za ka yi Musulunci ko me Kowace irin mahanga kake da ita, ba zai taɓa yiwuwa ba ba tarihi.
Ba tare da tarihi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Tunda shi kan shi Musuluncin, malam, misali ko addinin ai an same shi ne a cikin tarihin, a cikin tafiyar tarihin ne aka same shi.
Tafsirin ƙarshe- Malam yanzu- Sosai malam, barin dunkule ƙarshe, kowane musulmi abin alfaharin shi da bugun gaban bugun ƙirjin shi shine menene? Alƙur'ani mai girma.
Alƙur'ani.
Alƙur'ani shi ya zo ya ba mu tarihin Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Adam, Annabi Ibrahim. Shi kan shi a ayoyin Alƙur'ani akwai menene? Tarihi.
Ƙwarai sosai.
Bayan da za a yi ka zo ka yi tafsirin Alƙur'ani babu tarihi, ko da ko malaman nan za su zo su ce sunan shi asbabun nuzul, amma ƙarshe in ka bi diddigi sunan shi menene?
Tarihi. Ƙwarai.
Sannan ba wata falalar sahabbai da suke faɗa wacce za su iya kafa hujja da ita su bugi ƙirji su ce dalili ne, face in ka bi diddiginta tana kowa menene?
Tarihi.
Tarihi.
Ƙwarai.
Za su ce Allah ya ce wa idh yaqulu li sahibi. Wannan abokin nashi da suka shiga kogon Hira wane ne? Khalifa Abubakar. Wannan sunan shi menene?
Tarihi. Na'am.
Khalifa Abubakar yana da kuɗi, ya sadaukar da kuɗin shi a gurin hidimtawa addinin musulunci.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai.
Wannan sunan shi menene?
Tarihi ne.
Tarihi.
Na'am.
Amma me yasa in muka buɗe baki muka yi magana zaka ji sun ce ba ma wani abu in ba tarihi ba?
In ba tuna baya ba kaza.
Saboda suna da sun kasa, akwai tarihin da su in su suka faɗa sunan shi daidai, amma waninsu in ya faɗa ba daidai ba ne. Wannan tarihin da ya faɗa ko da kuwa a cikin littattafansu ya ɗauko shi, amma tun da su ba sa so irin wannan nau'in tarihin a faɗa, za ka tarar ba daidai ne.
Na'am. Na'am. Ba daidai ba ne.
Bal ma wani lokaci ba wai ba sa so a faɗa ba, wani lokaci ma kai da kake faɗa wanda su suke faɗa ya fi naka, amma tun da su suka faɗa masu lasisi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wakilan Allah a bayan ƙasa, sunan shi addini.
Na'am. Na'am.
Amma kai in ka zo ka faɗa sunan shi menene?
Sunan shi addini.
Ta da zaune tsaye da mai da baya.
Tana da wani zai da fitina. Na'am. Wannan malam kaga yayi kama da misalin da kuka ba da na cewa akwai wanda wasu ƙungiyoyi ko ƙasashe da za ka ga sun ɗaukar wa kansu cewa yanzu wannan ka'ida ce, amma ba ta aiki su a kansu, tana aiki akan wasu.
Saboda haka wannan sosai mana. Yawwa, akan wani in yayi su in suka yi ka ce gaba ƙasa ne, suna hukunta maƙiya ne da maciya amanar ƙasa, amma wani in yayi shi wane ne yana take hakkin bil'adama.
Daidai ne. Ƙwarai. Na'am. Kaga babu adalci a ciki ko kaɗan.
Kaga babu adalci.
Ƙwarai.
Saboda haka ka ruɗi kanka da cewa wai wani tarihi yake yi.
Na'am.
Malam taƙaice ma musuluncin nan kakab ba zai taɓa yiwuwa ka yi shi babu tarihi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka maganar 'yan shi'a na bahasin tarihi ba wanda ba ya yi, hadda ƙur'ani wanda bai yi imani da akwai hadisi ba, balantana ya zo magana hadisi.
Na'am.
Ƙur'anin shi kanshi tarihohin annabawa a ina muka samu shi?
A cikin Ƙur'ani ne sosai.
Alƙur'anin muka zo. Da ko tarihi bai da kima bai da daraja, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ware sura ka cokar ba ya ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam.
Ƙwarai.
Tarihin Annabi Musa alaihi salam a surori mabambanta, nan Allah ya kawo wani ɓangare, can Allah ya kawo wani ɓangare.
Sosai.
Wannan ka ce magana tarihi ake, wannan sunan shi wasa da kwakwalen al'umman manzan Allah.
Ƙwarai da gaske. Banda sauran annabawa gashi nan birjik. Na'am.
Saboda haka tarihi za mu yi tarihi, kowa yana yi, ba daidai ba ne kowa ya aje.
Na'am.
In aka aje shi ba wata falala ta sahabbai da za a faɗa wadda tarihi ba zai shigo a ciki ba.
Shikenan. Sosai. Na'am.
Su asbabun nuzul gabaki ɗaya aje su, ayoyin da suka yi magana tarihin annabawan da suka gabata gabaki ɗaya aje su, hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu kowa
Ƙwarai. Ko kuma hadisai wanda suka hakaito wannan su ma in an ce kowa ba zai ba shikenan.
shikenan kaga. So wannan na farko. Abu na biyu da a nan ya kamata mu yi la'akari da shi, wala Allah wani zai iya cewa tarihin nan akwai daidai akwai ba daidai ba.
Na'am.
Wannan babu shakka babu kokonto, tarihi akwai daidai akwai ba daidai ba, kuma siyasa ta shigo a ciki.
Akwai ba daidai ba. Na'am. Malam, misali kamar daidai ba daidai ba kuna nufin cewa ingantacce wanda ya inganta da wanda bai inganta ba kenan.
Ga wanda bai inganta ba. Eh, akwai wanda za a iya cewa za ka iya buga ƙirji ka ce tabbas bai auku ba, akwai wanda kuma ya auku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma bahasi ba shine kuma yanzu a zo a ce to tunda akwai wanda ba daidai ba akwai wanda yake daidai, gabaki ɗaya a tattara bahasin tarihin nan ai wurgi da shi.
A watsar ba. Na'am.
Wannan kaga ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mai hankali ya sani duk abin da aka ce akwai daidai akwai abin da ba daidai ba, ba kuma shine da daidan da ba daidai ba sai ai wurgi da shi.
Ana ɗaukar wanda yake daidai ne sai a bar wanda yake ba daidai ba.
Yawa kaga ana ɗaukar daidai da wanda ba daidai ba, kuma a gurin karɓar daidan nan za a iya samar da ƙa'idoji da akan asasin su za a tafi.
Na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
Wannan yasa a wannan bahasin za mu yi ƙoƙari da abin da yake da alaƙa da Nana Fatima salamullahi alaiha ba za mu taɓa faɗar wani abu da yake ya zo a littafanmu ba.
Salamullahi alaiha. Duka baki ɗaya.
Gabaki ɗaya har mu yi program ɗin nan mu ƙare daga farkon shi har ƙarshe, ba za mu kawo wani abu da yake ya zo a littattafan makaranta Ahlul Baita alaihi salam.
Na'am. A cikin littattafai mu. Na'am.
Duk abin da malaman sunna suka faɗa akan shi za mu dogara. Wannan na farko.
Na'am akramakallah.
Na biyu, za mu yi ƙoƙari mu ambata abubuwan da su kansu malaman sunna ba kawai sun faɗe su ba ne da sunan naƙalta tarihi ba, ta yanda in aka bi ƙwaƙwafin al'amari ba za a iya tabbatar da shi ba.
Na'am.
La, za mu faɗi wani abu da a duniyar karatu dalilai da hujja za su iya tabbatar da shi.
Na'am.
Wannan kaga wani ya zo ya ce muna abin da kuka faɗa ba haka ba ne, kaga ba ta taso ba. Na farko ba littattafan mu ba ne.
Na'am.
Na biyu, mun kawo abin da har a duniyar karatu malaman sun yarda da cewa ya auku, ba wani abu ba ne da bai auku ba.
Balle ya ce ai littattafanku ne kuka je kuka bincika. Na'am. Bai auku ba. Na'am.
La, wani abu ne da malaman nan sun yarda cewa ya auku.
Na'am.
Na uku, za mu yi ƙoƙari ya zama littattafan da za mu kawo ba sababbin littattafai ba ne da aka rubuta 'yan shekarun nan ba.
Na'am.
La, yawa littattafai ne da ya zama cewa magabata suka rubuta.
Balle a ce ai wannan kawai yanzu ne ya rubuta shi. Na'am. Na'am.
Wani abin da yake da alaƙa da wannan ƙadiyya din. Abu na biyu da za mu faɗa a nan a matsayin muƙaddima, Shine cewa mun faɗa cewa gidan Zahra salamullahi alaiha, Baitul Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Wannan in muka kalli Alkur'ani mai girma, za mu ga yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da gidaje.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Muka kalli musuluncin nan muka tattara shi, za mu iya cewa abubuwa guda biyu ne: Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Muka zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, shi dan aike ne da yake nakalto abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa ga bayin shi.
Na'am. Na'am.
In muka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Alkur'ani mai girma ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da gidaje.
Alaihi wasallam.
Gidajen nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba iri ɗaya ba ne.
Na'am.
Akwai wani gida da yana da sharaɗi, akwai wani gida da kuma baya da sharaɗi. Wannan zan zo in bayyana me nake nufi da sharaɗi.
Na'am. Na'am malam.
Akwai gidan da matsayin shi a musulunci da ɗaukakar shi da samun kyakkyawan natija a cikin gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da alaƙa da wasu sharuɗa da wasu ƙaidi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An iyakance shi da in kun yi kaza to zan yi muku kaza.
Na'am.
Wannan yana nuna in ba ku yi ba fa to ba zan yi muku ba.
Ba za a yi ba. Na'am.
Wannan abin da saƙo zai isar shine wani gida ne da zai iya yi, zai iya ƙin yi.
Zai iya ƙin yi kuma. Na'am.
Akwai gidan da lashi Allah bai yi mai wannan kaidin ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san ba ɗayan ɓangaren. Yanzu na ce in Malam Muhammad ya rubuta jarabawa ya ci, zan ba shi kyautar zinari kaza misali.
Na'am. Na'am.
Wannan in ɗin da na kawo a ka'ida yana nuna yana da sharaɗi ne.
Yana da akwai sharaɗi.
Sharaɗi kuma bina'a akan cewa yana da mafhumi, za a iya wato juya ƙadiya ɗin cewa in bai ci ba kenan yana nuna cewa ba zan bashi zinari ba, kyautar ba.
Na'am. Na'am. Ba zai samu wannan kyauta ɗin ba. Na'am.
Sharaɗin samun kyauta shine Malam Muhammad ya ci jarabawa. Wannan yana nuna cewa Malam Muhammad ba zai iya cin jarabawa ba.
Jarabawa ba. Na'am.
In muka zo muka kaddara ga wani sunan shi Ali, kawai sai na zo na ce Ali, na baka kyautar zinari. Me yasa? Saboda na san cewa kaɗa'an Ali ba maganar in ya ci jarabawa da in bai ci jarabawa. Ina da yaƙini wannan Ali ɗin ma damar zai zauna teburin jarabawa ya rubuta zai ci menene?
Na'am. Zai ci jarabawa.
Jarabawa. Amma me yasa Malam Muhammad na sharɗanta ma wannan? Saboda zai iya yiwuwa Malam Muhammad ya ci, zai iya yiwuwa Malam Muhammad ba zai ci ba.
Saboda akwai yiwuwar watakila ko a samu nasara ko kuma na'am.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani gida ya ƙayyada shi da sharaɗi, ya ce in kuka ji tsoron Allah, kuka yi aiki da abin da manzon Allah ya zo, to zan ba ku lada sho biyu.
Na'am. Sau biyu. Na'am.
Amma sai ya zo wani gidan ya bai yi mai wannan sharaɗin ba, yake cewa wannan gidan shi na tsarkake shi tsarkakewa.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da gidaje. A cikin gidajen nashi akwai wani gida na musamman wanda shi bayi da sharaɗi.
Akwai nau'i biyu. Na'am.
Wannan gidan na musamman wanda bayi da sharaɗi shine Baitu Zahra salamullahi alaiha, gidan na na Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Na'am. To akramakallahu kusan na'am malam, kun ɗauko mana bayani shimfiɗa cikin wannan bahasi, to kuma gashi lokaci yayi wanda za mu je hutun ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora.
Eh, to insha Allah malam.
Na'am malam. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da wannan shiri, da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Kuma wannan shiri ne wanda yake tunawa da juyayi akan abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu je hutun kankanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora a cikin wannan shiri namu mai albarka. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Baitu Zahra, wato gidan Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Insha Allah ta'ala malam ya fara mana shimfiɗa a cikin wannan shiri, kuma za mu buƙata zuwa ga su malam domin mu ɗora inda muka tsaya. Akaramakallahu, muna buƙatar ya zama mun ɗora cikin inda muka tsaya malam.
To Malam Muhammad, muna magana, muna so mu bayyana unwanin da muka baiwa wannan shirin mai suna Baitu Zahra.
Na'am. Baitu Zahra salamullahi alaiha.
Me yasa muka ba da wannan unwanin? Wannan yana nuna cewa akwai gidan Zahra salamullahi alaiha.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Wannan babu shakka kowa ya san gidan Zahra akwai shi.
Sosai.
Illa muna so ya zama cewa mun faɗa wannan gidan Zaharan fa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Na'am.
Sannan a musulunci yana da wata kima da daraja da ba wani gida alal itlaq da yake da irin wannan daraja din da wannan matsayi din.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma a Alkur'ani mai girma ya rafa gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Ya nuna cewa manzon Allah yana da gidaje, amma sauran gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da matan auren shi suke zaune a ciki gida ne mai sharaɗi. Za su iya samun matsayi da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma da wasu sharuɗa. Amma gidan Zahara salamullahi alaiha kawai Allah ya tabbatar mishi da daraja da matsayi ne ba tare da sharaɗi ba.
Na'am.
Shine muke bayani me yasa nan Allah zai yi sharaɗi, nan Allah yake yin sharaɗi. Abin da yasa saboda gidaje gidaje ne kala biyu, mutanen da suke cikin mutane ne iri biyu, mutane ne mabambanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa na buga misali.
Kuma ma malam har ya zama maudu'in bahasi a kai. In muka duba za ka ga misali wasu wanda suke da aƙida wadda ta bambanta tamu, za ka ga suna cewa ai wannan gidan ba shi da wani matsala, kai tsaye ne Allah ya yi musu kaza, ga shi aya ta tabbata da sauransu.
Yawa, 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 yawa. So kaga wannan me yasa? Saboda wannan yasa na buga misali da cewa akwai Muhammad, akwai Ali.
Na'am.
Muhammad, wannan Muhammad din da yake zauna a gabana nake magana, na kaddara akwai wani Ali ko da wanda yake bayan labule ne.
Na'am. Na'am. Wanda yake na'am akramakallah.
Sai mutum ya zo, mahaifi ne, yana da 'ya'ya guda biyu, Muhammad da Ali.
Na'am malam.
Sai ya ce Muhammad, in ka ci jarabawa zan baka kyauta. Amma kawai sai ya ɗauko kyauta kawai ya ba Ali, ya ce ga Ali, karɓi ga kyautarka.
Na'am. Ba tare da ya samu sharaɗi ba.
In ka tambayi wannan ba tare da ya same shi sharaɗi ba, za a ce baba, me yasa Muhammad zaka ce sai ya ci jarabawa zaka ba shi kyauta, amma Ali kawai ka ɗauko kyauta ka ba shi? Shine cewa Muhammad na sani jarabawan nan da Muhammad zai rubuta zai iya cinta, zai iya kinci.
Zai iya kuma ya kasa ci.
Me yasa na samu Muhammad sharaɗi in ya ci jarabawa zan ba shi kyauta? Saboda na san Muhammad zai iya cin jarabawa nan kuma zai iya menene?
Kasa cin jarabawa.
Kasa cin jarabawa.
Na'am.
Amma me yasa na ɗauko kyauta na ba Ali? Saboda na san Ali ba yanda za a iya rubuta wannan jarabawar bai ci ba.
Bai ci ba. Na'am.
Wannan ka zo ka ɗauko shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauran gidajen manzon Allah banda gidan Zahra salamullahi alaiha ya samu su sharadi.
Na'am.
Matsayinku da ɗaukakar ku yana da alaka da ku yi kaza. Wannan yana nuna in kun yi zan biya ku matsayi da daraja.
Na'am.
Amma gidan Zahra salamullahi alaiha Allah bai sami shi wannan sharadin ba. Wannan wani abubuwa ne da ayoyin Alkur'ani suke tabbatarwa. Muka kalla Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Wannan kaga yana maganar matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila.
Jamila. Na'am.
Wannan kaga yana maganar matan annabi. Kaga duka yana kawo musu sharuɗa in kun kasance kuna son rayuwar duniya to ga yanda zan yi.
In. Na'am. Na'am.
Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, amma in ba kwa son rayuwar duniya, yanzu kuna son Allah da manzon Allah wa daral akhira da gidan lahira. To Allah yake cewa waɗanda suka yi fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima.
Min kunna.
Daga cikin ku waɗanda ya zama cewa sun kyautata to zan ba su lada babba.
Na'am.
Wannan sharaɗin da ya kawo daga cikin ku, wannan yana nuna Allah ya sani zai iya yiwuwa a cikin su a samu waɗanda menene ba za su kyautata ba.
Na'am. Wadda ba za ta ci wannan sharaɗin ba. Na'am.
To Allah ya ci gaba da cewa, ya ce ya ku matan annabi, wacce ta zo da fahisha bayyananna, ku sani sakamakon alaƙa ku da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake jigo ne na addini, in na tashi muku azaba fa ba fa azaba zan yi muku irin yadda zan yi ma sauran mutane ba, la tuta ku zan ninka ta ne ninki biyu.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin na sauran mutane ba. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa amma a cikin ku wace ya zama cewa ta yi aiki na gari, ita kuma zan daidaita ta da sauran mutane. Allah ya ce a'a, zan ba ta menene, zan ninka mata ita kuma lada ku ta biyu.
Na'am.
Sai Allah yake cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya kuma matan annabi ba kun bambanta da sauran mata ba, ku kuna da wani fifiko da sauran mata, amma yaushe wannan fifikon za ku same shi?
Na'am.
In ittaqaitunna, da sharaɗin in kun ji tsoron Allah.
Shi ma da sharaɗin fifikon.
To malam, ba su ji tsoron Allah ba fa?
Wannan yana nuna ba su da wannan fifiko.
Allah.
Bal ma ba kawai ba su da ba, sauran matan sun fi su menene? Kima da daraja. Saboda su Allah zai musu azaba iri ɗaya, su kuma matan annabi nawa zai musu?
Za a ninka Ƙwarai.
Guda biyu. Sai Allah a cikin abubuwan da yake ce musu, wanda yake nuna gida ba fa gida ɗaya ba ne, sai ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku.
Na'am. Buyutikunna. Na'am.
Wannan yana nuna gidan ba ɗaya ba ne, gidaje ne.
Na'am. Da gashi ya ce buyutikunna.
Jam'iyya kawo.
Na'am.
Bayan Allah ya gaya musu cewa ku zauna a gidajenku, sai Allah yake cewa amma fa akwai wani gida fa na manzan Allah da baya da wannan sharuɗan da na faɗa fa, in sun yi kaza zan yi musu kaza. La, su yayi kama da misalin Ali da muka buga.
Na'am.
Kawai an san cewa shi zai ci abin, zai yi abin da Allah yake so ba tare da sharaɗi ba.
Ba tare da sharaɗi ba.
Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Can me ya ce? Buyutikunna.
Na'am.
Amma da yana so yayi maganan wani gida da yake an tsarkake shi, sai ya nuna gida ne ƙwaya ɗaya fa, ba gidaje ba ne masu yawa.
Na'am.
Bayan nan sai ya ci gaba da cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna, ku ci gaba da ambaton abin da ake karanta a cikin menene? Gidajen ku.
Ɗakunan ku. Na'am.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, alqur'ani yana nuna manzon Allah yana da gida kala biyu.
Na'am.
Akwai gidajen shi da samun matsayinsu da yardarsu yana da sharaɗi su bi Allah da manzon Allah. Akwai wani gida da shi ba a yi mai wannan sharaɗin ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda an san ba zai taɓa yiwuwa ba ya zama bai bi Allah da manzon Allah ba.
Na'am.
Wannan kaga abin da alkur'ani yanzu da za mu kalli ayoyin alkur'ani don mu cire malam wane mai tafsiri ya ce kaza, mu da ƙur'ani mu kalle shi tsakaninmu da Allah, za mu ce gidajen manzon Allah gidaje ne guda biyu.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai gidajen da suna da sharaɗi ba a yi musu alƙawarin tsarkakewa ba, akwai gidajen da an tsarkake su.
Na'am. Na'am.
Wa illa in ya zama cewa gida iri ɗaya ne, wannan sharaɗin in kun yi kaza, in yin kun yi kaza, sannan Allah kuma ya zo ya ce abin sani kawai ina so in tsarkake ku.
Na'am. Na'am.
Lokacin da Allah ya yi nufin abu, wannan al'amarin zai zama cewa kun fayakun ne.
Zai zama. Na'am. To akramakallahu.
So in ya zama cewa ya yi nufin ya tsarkake su, a rinka kawo musu sharaɗi in kun yi kaza, in kun yi kaza, wani abu ne da bai da ma'ana, musamman ma Allah ya nuna cewa lil muhsanati min kunna, ga su kyautatawa daga cikin ku.
Na'am. Na'am. Kunna. Na'am.
Wannan abu farko da yake zuwa a ƙwaƙwalwa zai iya yiwa a samu waɗanda ba su kyautata ba.
Wanda ba su kyautata ba. Na'am.
So
Akramakallahu, wani zai iya ya kalla misali wannan jalasa din tamu sai ya ce ai ana magana ne akan matan annabi, su ake magana akan su, ka kawo Sayyida Zahara a ciki misali, zai iya kawo iskali ce ai ayan ma tana magana akan matan annabi ne misali irin wannan.
la yawa shi abu na gaba da za mu yi magana a kai wannan, wala Allah wani zai ce me yasa ka ce a wannan inna ma yuridullah gidan Zahra salamullahi alaiha ne.
Na'am. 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 Gidan Zahara salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan kaga madamar alkur'ani zai kalla, bai isa ya ce alkur'ani yana cewa inna ma yuridullah li yudhhiba ankum ar-rijsa
Ahlal bait wa yutahhirukum tatheera.
ahlal baiti ba, wannan yana nuna ahlal baiti yana nufin gidan matan annabi ba. La, ba zai yi ba, saboda kalmomin da Allah ya amfani da su ba su ne kalmomin da ya amfani da su a wannan aya ba. Na farko da yana maganan matan annabi, buyut yake cewa, gidaje yake cewa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda yana nuna haka, yana nuna kowace mace tana da nata gida.
Tana da nata gida. Na'am.
Ko da ko muƙaddara gida ɗaya ne, amma kowace mace tana da ɓangaren ta da za a iya karɓa sunan menene?
Gida mai zaman kansa.
Gidanta ne.
Na'am.
Ko da ko muƙaddara wani babban gida ne, amma kowace mace tana da ɓangaren ta da ɓangaren ta zai iya karɓa sunan menene?
Gida sosai.
Gidanta. So na farko da yana magana matan annabi, buyutu ya ce, gidaje ya ce.
Na'am. Na'am.
Amma da ya zo magana wannan gidan sai ya ce ahalin wannan gida ƙwaya ɗaya. Wannan na farko.
Ahlal bait.
Yawwa.
Kamar an takaita shi ne, shi wannan guda ɗaya ne.
Yawwa, gida ɗaya ne. Alhali su gaba da yana maganan matan annabi buyutu yake cewa, gidaje yake cewa.
Na'am. Na'am.
Na biyu, cewa da lamirin mata ya rinka magana a lokacin da yana maganar matan annabi.
Na'am. Na'am.
Amma da ya zo wannan gidan sai ya rinka bayani akan lamirin menene?
Namiji.
Maza.
Na'am.
Wanda yake nuna wannan gida ɗin akwai Maza in baka ce maza sun fi yawa ba, la akalla zaka ce akwai maza a cikin shi.
Akwai maza a ciki. Ahalin gidan akwai maza a cikinsa.
Akwai maza a ciki.
Na'am.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ga tunda maza ne mafi yawa a wannan gidan, bari ya fuskantar da magana shi ya amfani da lalamirin maza.
Kitabin zuwa ga maza. Na'am.
Amma wancan da yake ta magana a kai, yana magana da su ne a matsayinsu na mata.
Na'am.
Sannan in muka kalli wannan aya Alkur'ani, shi manzan Allah bai cikin ɗan gidajen matan shi fa.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Lafiya ciki. A ina Allah ya kai shi? A wannan gidan da ya kawo shi wanda yake ya tsarkake shi tsarkakewa. Me yasa?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda shi manzan Allah bai da wannan sharaɗin in ka bi Allah, in ka bi manzan Allah. Allah ya sani kada manzan Allah zai bi Allah da manzan Allah.
Na'am.
To wannan yasa Allah bai sa shi a cikin gidajen shi ba. Da gaske gidajen matan shi ne, amma sai Allah ya cire shi a cikin gidajen.
Na'am.
Ya kai shi ina? Ya kai shi gidan Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Wannan na farko, wannan in muka kalli Alkur'ani.
Na'am.
Na biyu, Alkur'ani nan wa aka saukar mu da shi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah. Saboda haka ba malaman tafsiri ba ne za su zo su gaya mana wannan ayoyin me suke nufi ba, ba ku aka saukar mu da shi ba.
Na'am.
Wa aka saukar mu da shi? Manzon Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah ne zai gaya mana cewa su wane ne abuta wannan ahlul baiti ɗin nan da ya zo a wannan ayar.
Na'am.
Wallahi malam wane ya ce kaza, sahabi wane ya ce kaza, tabi'i wane ya ce kaza, mu duk ba ruwanmu da me suka faɗa. Me yasa ba ruwanmu?
Na'am.
Saboda Qur'anin nan ba su aka saukar mu da shi ba.
Na'am.
Manzon Allah aka saukan mu da shi. Manzon Allah kuma shine yake da haƙƙi ya bayyana ma mutane abin da aka saukar mishi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ita ma ayar Qur'ani ce.
Na'am.
Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim.
Linnas.
Aikin ka ne ka bayyana musu me auku.
Na'am.
Wannan bayanin da zai musu shine ya fassara musu kalmomi da kalmomi, a'a.
Na'am.
Shine ya bayyana musu masadiku ɗin abubuwa, wannan abin wa ake nufi da shi.
Na'am. Abubuwan da ake nufi.
Ba kawai yawa me ake nufi da shi.
Na'am.
Yanzu dan da Allah ya ce ahlal baiti,
Tunda in dan larabci ne, in dan larabci ne la'alla kaga su ma larabawa ne, da mujarradin an faɗa sun gane me ake nufi.
Larabawa sun iya mana shi, sun gane ake nufi. Shi yasa Allah ma cewa arabiyyun menene? Mubin.
Mubin.
Larabci ne bayyanan ne, babu wani gumudi da cunkushewa da rudu a cikin shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka me aikin manzon Allah? Da ya bayyana musu cewa wannan abu da Allah ya ce me yake nufi. Yanzu da Allah ya ce aqimus salata, an ka tambayi balarabi ya san sallah me ake nufi da sallah, amma wacce sallah Allah yake so?
Na'am. Sallah me ake nufi?
Sai manzon Allah ya zo ya ce ita ce mai fara da kabbara harama ta kare da sallama.
Na'am. Na'am.
Alwala misali, zai iya cewa alwala yana nufin tsarkake abu.
Na'am.
Wace irin tsarkakewa Allah yake so? Sai manzon Allah ya zo ya ce ga irin yanda za a yi salati.
Ta kaza. Haka misali salati shi ma.
Kaga balarabi ya san za mu yi ma addu'a ne, amma wace irin salati za mu yi?
Ya san menene salati? Na'am. Yaya za a yi?
Manzon Allah zai zo ya ce ga irin wanda muke so.
Na'am.
Muka zo muka kalli ruwayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa ahlul baitin da aka tsarkake a wannan gidan da muka ce gidan Zahara ne, shine dai waɗannan mutanen gidan Zahara ɗin.
Na'am. Na'am.
Sannan ba kawai mutanen gidan Zahara ba, shi kanshi manzon Allah ɗan gidan ne.
Sallallahu. Na'am.
A alƙur'anance gidajen manzon Allah ba a lissafa shi a matsayin ɗan gidan. Shi yasa Allah yake cewa fi buyuti kunna, sai ya ce gidajen matan ne, bai ce gidan manzon Allah ba ne a wannan gidajen ku kuku naku ne.
Fi buyutikunna naku.
Me yasa Allah ya kawo musu wannan? Saboda ayoyin suna ba su sharaɗi ne, in kun bi Allah, in ba ku bi Allah ba, in kun bi ga yanda zai muku, in ba ku bi ba. Manzon Allah yana da wannan sharaɗin, baya cikin wannan sharaɗin.
Tunda shi manzon Allah baya cikin wannan sharaɗin. Na'am.
Sai Allah ya cire manzon Allah daga gidan.
Na'am.
Ina Allah ya kai manzon Allah? Sai ya kai shi gidan Zahra salamullahi alaiha. Me yasa ya kai shi gidan Zahra? Saboda gida ne da ba su da sharaɗi.
Na'am.
Wannan kuma in ka zo ka kalli ruwayoyin da malaman sunna suka ruwaita, mu ma a zaman maki mabambanta mun kawo ruwayoyin, ba buƙatar mu yi ta maimaita abubuwan da mun faɗa a wasu zaman ba.
Na'am. Na'am.
Amma za ka ga malamai sun ruwaita daga Ibn Abbas, daga Abi Sa'id, daga Jabir al-Ansari, daga Sa'ad ibn Abi Waqas, daga Zaid ibn Arqam, da Nana Ummu Salama, da na Aisha, da sauran sahabbai cewa wannan aya ɗin ta innama ta keɓanta ga mutane ne guda biyar.
Na'am.
Manzon Allah a baki da a aikace ya nuna cewa tana magana ne akan mutane guda biyar, da shi da Ali da Fatima da Hassan da Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wannan gida ɗin gida ne da daidai lokacin da wannan ayar ta sauka gidan mutane nawa ne? Mutum biyar.
Mutum biyar. Na'am.
Wannan muka ce gidan Zahra salamullahi alaiha shine gidan da ya tattara waɗannan mutanen guda biyar.
Na'am. Na'am.
In muka kalli ayoyin, muka kalli ruwayoyi ɗin, yana nuna cewa wannan ayar ba so ɗaya ta sauka ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya saukar da ita ba so ɗaya ba. Wannan yasa kuma duk lokacin da ta sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna Waɗannan da take nufi waɗannan mutanen biyar ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan yasa zaka ga wani ba'ali ɗin ruwaya ɗin yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya lulluɓe su ne sannan aka saukar da aya. Wata ruwayoyin suna nuna la, bai lulluɓe su ba, sai bayan an saukar da aya ɗin sannan ya zama cewa ya lulluɓe su.
Na'am.
Wannan ruwaya tana nuna cewa wannan aya ta sauka gidan Nana Ummu Salama, wannan ayar ta sauka a gidan Nana Aisha.
Na'am.
Wannan kaga a lokaci ɗaya tana gidan Nana Ummu Salama kuma ta sauka gidan Nana Aisha a lokaci guda, kaga ba zai yi ba, tunda manzon Allah nan manzon Allah ɗaya ne.
Kaga ba zai dole sai dai ya zama lokaci mabambanci.
Wannan yake nuna ma ba lokaci ne mabambanta. Wannan yana nuna ma ayar ba su ɗaya ta sauka ba.
Na'am.
Wannan kuma waɗanda suka yi karatun addini sun san akwai ayoyin da malamai sun yi bayanin cewa ba su ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda hadisai in ka gani akwai hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ma ba su ɗaya yake ya faɗa ba.
Ya faɗa ba. Na'am.
Kaga inni tarikun fikum athqalaini gurare da yawa ya faɗa.
Na'am.
Man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula, ba iya Gadir ya faɗi shi ba, tun kafin Gadir manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, shi ma ba su ɗaya manzon Allah ya faɗa ba.
Na'am. Na'am.
A munasabobi mabambanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Yana maimaita su. Na'am.
So haka wannan aya ɗin da bayyana cewa waɗanda take nufi su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ba su ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ba, a gurare mabambanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Mabambanta. Na'am.
Wannan kaga yana nuna baitu Zahra, gidan Zahra salamullahi alaiha, gida ne da ya tattara mutane da ba su da sharaɗi a rayuwa.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Gida ne da an san ba zai taɓa yiwuwa su yi wani abu da yake saɓanin addinin musulunci ba.
Na'am.
Gida ne da ba an tana da yaƙinin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su daga kowane irin zunubi.
Datti. Na'am.
Wannan a matsayin misali, a haska muna wannan hadisin mai namba 3205, yake cewa wannan kaga daga Umar ibn Abi Salama ne, Rabibin Nabi, ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira fi baiti Ummi Salama, fada'a Fatimata wa Hasanan wa Husaina fajallalahum bikisa وعلي خلف ظهره فجلله بكساء، ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
قالت أم سلمة وأنا معكم يا نبي الله. قال أنت على مكانك وأنت على خير.
Ala khair.
Kaga tun a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bambanta.
Na'am. Na'am.
Lokacin da wannan ayar ta sauka ta inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, wannan gidan su wane ne? Manzon Allah ya kira Fatima da Hassan da Husaini da Ali da shi kanshi ya lulluɓe su.
Na'am.
Bayan ya gama ya ce Allah ka sani waɗannan su ne waɗannan ma'abuta gidana.
Na'am.
Ma'abutan gidanka baka da gidajen sauran gidajen mata? Ya ce lala, wannan ahlul baitin da ka faɗa waɗanda kake cewa yudahhirukum tathira, yawa kaga yudahhirukum tathira, wane gida ne wannan gidan?
Na'am. Innama yuridu Allahu liyutahhirakum liyudhhiba ankum ar-rijsa. Na'am, liyutahhirakum. Shine wannan gidan. Na'am.
Wannan iyaki wannan gida. Nana Ummu Salama ta ce ni ma manzan Allah ina da su, manzan ina cikin su. Manzan Allah ya ce a'a, ke kina cikin wannan wane ne?
Shela. Na'am.
Fi buyutikunna wa qarna fi buyutikunna, kina cikin masu wannan sharadi din.
Fi buyutikunna. Fi buyutikunna.
Wannan wani hadisi ne da malamai a duniyar karatu sun sanya inganta. Allama Albani ya ce sahihun. Wannan hadisin menene?
Na'am.
Ingantacce ne.
Na'am. To akramakallahu, kusan kun zo kan gaba a daidai wanda lokaci yayi wanda aka ba mu a cikin wannan zama.
To insha Allah malam, zama mai zuwa.
Insha Allah ta'ala sai zama mai zuwa in Allah ya kai mu. Muna roƙon
To wannan maganar da na faɗa ta zo ne a Sunan Tirmizi a juz'i na 5 shafi na 351.
na'am. Na'am. To akramakallahu, Allah Ubangiji ya girmama lada.
Insha Allah. To malam, insha Allah.
Allah ya sa a cikin mizani. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne lokaci ya mana halinsa a cikin wannan shiri mai taken Gidan Zahra salamullahi alaiha. Kuma insha Allah a nan ne za mu dasa aya sai a wani shirin namu mai zuwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.